Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙullalliya kashi na 16. Idan har za ki kasance kullum cikin kuka a cikin wannan gidan, to tabbas kafin ki fita sai kin sanya wa kanki ciwo. Ɗago idanunta Kamsul ta yi, ta kalli matar tare da saka hannu ta goge hawayen fuskarta tana cewa, ina kewarsa, ina kewar muryarsa, bakin cikina da takaicina shine rashin ganinsa. Ina son shi fiye da komai a rayuwata. Gyara zamanta matar ta yi tare da cewa, idan har hasashe na ya kasance gaskiya, soyayya ce ta kawo ki wannan gidan kenan? Kanta Kamsul ta girgiza tare da cewa, soyayya ce ta kawo ni nan amma ta jini, sai dai shi sam ba dalilinsa na zo ba. Ta zan samu na gana da shi saboda ba shi da masaniyar ina nan, na san zai neme ni ya kasa samu na. Kama nan ta matar ta yi tare da cewa, kafin na baki amsar ki, sunana Firdausi, ke mai sunanki? Kamsul ta amsa mata a taƙaice. To Kamsul, gaskiya wannan gidan Kande babu ta yadda za ki samu ganawa da wani muddin ba shi ya kawo miki ziyara ba. Kamsul, ni ko dan Allah zan so na san abin da ya kawo ki cikin gidan nan. Babu buƙatar ki sani, kar ki kuma tambaya ta dalilin da ya kawo ni nan. Asirin ciki sai hanji, na daina yadda da kowa a rayuwata. Shiru Firdausi ta yi, bata kuma cewa Kamsul komai ba, har aka buɗe su cin abinci. Kamsul dai bata fito ba, zama ta ta haɗa kai da gwiwa, tana nan zaune. Firdausi ta shigo da kwanon abinci. Tuwon dawa ne miyar kuka, koriya shar, ko wake babu a cikinta. Ki tashi ki je ki amso abincinki ki karya. Karya ƙari, kin ga dai ni na karɓo nawa. Kallon abincin ta yi tare da cewa, wannan ne abincin? Ba zan iya ci ba, sai dai yunwa ta kashe ni. Wayyo Allah, Dadi Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba, ka cuce ni. Ta yi maganar tana sakin kuka sosai, cike da tausayawa Firdausi ta ce, Subhanallah, Kamsul, me kunne na yake jiye min kina faɗa haka? Mahaifinki ki jawo Allah ya isa? Kina da hankali kuwa? Wannan ai masifa yake ƙoƙarin jawo wa rayuwarki. Ko kin manta ne da hadisin da ya ce, Allah ya la'anci mai zagin iyayensa. Kina so ki kasance cikin taɓaɓɓu ne a duniya? La'antar Ubangiji kan iya tarwatsa wa mutum rayuwa fa. Ki tuna Kamsul, ki da hankalinki. Iyaye ba abin wasa ba ne, komai munin halinsu an ce kai masu biyayya, idan sun cuce ka kuma, wannan su da Ubangijinsu, shi zai saka miki, amma ba zai kama ki da laifin muzanta iyayenki ba. Wannan abin da kika yi yanzu ya ɗaga min hankali kuma ya bani tsoro. Dama ashe akwai masu muzanta iyayensu a wannan zamanin da ilimin addini ya wanzu, ta ko'ina jahilci ya yi karanci. Wasu hawaye ne masu zafin gaske suka kuma biyo fuskarta cikin matsananciyar damuwa ta ce, kar ki ga laifina akan mahaifina, ya cutar da rayuwata, ya tozarta rayuwata, na san Allah ba zai kama ni da wannan laifin ba akan na zage shi, mugu ne azzalimi. A'udhu billah, ya isa haka, komai munin halin iyayenki. Iyayenka ko da kuwa kashe ka suka yi, Ubangiji bai ba mu damar tanka musu ba ko mu yi jayayya da su, wannan haramun ne. Don haka da kin yi haƙuri ma Allah zai saka miki, ba sai kin jawo kanki la'antar Ubangiji ba. Ki tuba ki koma ga Ubangijinki, ki nemi yafiyar mahaifinki. Na tabbata idan har ya cuce ki, to wallahi Allah zai saka miki. Cikin ƙunar rai Kamsul ta miƙe tare da cewa, ki adana kalamanki domin ba za su yi amfani a kunnena ba. Da kin san me wannan uban na yi min, ke da kanki sai kin ce na tsine mishi. Subhanallah, Allah ya tsari gatari da saran noma. Komi munin halin ubana, ba zan taɓa yadda na zage shi ba, sai dai na yi sallah, na roƙa masa shiriya, ba dai na zage shi ba. Ya isa haka dan Allah, dama kina da wannan ilimin haka kika shigo gidan yari? Ki bari tukunna ki fita sai ki fara da'awa. Ta yi maganar ne tana jan tsaki, Firdausu kallon ta tare da girgiza kanta ta fara cin abincinta. A jikina fa ji nake san ba mu kyauta ba anti, da muka yi sanadiyar shigar Kamsul prison. An yi hukuncin da muka mata bai yi tsauri ba kuwa anti? Hamida ta yi magana cikin sanyin jiki. Anti kallon ta tare da cewa, ai kuwa dai, gwanda ta zauna cikin kuntatawar da ubanta ya mata. Gwanda ta zauna a prison ɗin, domin kuwa kuntatawar da ubanta ya mana ya fi wannan. Shin uba ya fi uba ne? Ko kin manta da abin da suka mana ne? Ni kaina wani sa'in ba na jin daɗin abin da nake aikata musu. Sai dai muddin zuciyata na ƙaunar mahaifina, ya zama wajibi na ɗaukar masa fansa. Kar ki manta, Sun kashe mana rayuwa fa tun ina 'yar shekara 9, ke kuma lokacin kina da shekara 5 a duniya. Ba mu gani sanin menene kanmu ba ma fa a lokacin. Ya tozarta mu, ya raba mu da gatanmu. Muka koma rayuwa hannun maƙwabta. Ta yaya zan iya yafe masa? Wallahi ba zan yafe mishi ba. Ko da zan yawo tsirara, sai na ga Alhaji Bashir ya tozarta. Ban manta ba anti, amma gani nai yana shirin dawowa uban ɗaki ko ‘yarki fa. Wannan insha Allah ba zai zo duniya ba, cikin nan da kike gani. Ba zai zo da rai ba, ko da kuwa ya zo, ba zai hana ni ɗaukar baba fansa ba. Ta yi magana ne cikin kuka, tana tunowa da rayuwar gata da suka yi a hannun mahaifinsu. Hamida rungumi ta tai, suka haɗu, suka yi ta kukan tare, ba wanda ya ba wani haƙuri a cikinsu. Dariya sosai Harjana ta saki, tare da cewa, ka san me zai faru? Tun da har yana da kanwa, magana ta ƙare, sace ta kawai za mu yi mu ajiye ta a gefe guda. Mu hana shi kwanciyar hankali da zai sanya idanunsa a kanka. Barista Ahmad murmushi ya yi saki tare da cewa hakan ya min, amma fa ki san wani abu. Ba ki san wani abu ba, mahaifiyar Haris barista ce. Talatu ta kira ni jiya a ofis ɗinta akan gargaɗin da ɗanta ya min. Ta ce ta samu labari, shi yasa ta kira ni ta bani shawara. Ta baka shawara kuma Abu Anwar, shawarar me za ta baka akan ɗanta? Kana ganin akwai uwar da za ta yarda a cutar mata da ɗanta ne? Babu uwar da za ta yarda a cutar mata da ɗanta, ni ma na san wannan. Amma yana da kyau ki saurare ni ki ji ko da me na zo. Ok, ina sauraron ka, gaya min. Na je ofis na same ta, take ce min ta ji labarin duka abin da yake faruwa. Sannan ta ji furucin da Haris ya yi a kanta. Cewa har ita ba zai ƙyale ba sai ya kawo ƙarshen cin hancinmu. Hakan ya sa ta hasala ta sanar da ni cewa muna da mafita guda ɗaya wacce za mu ɗauki hankalin Haris a kanmu. Mafitar kuma ita ce wata yarinya kurma wacce take gidan barista Talatu tsinto ta Haris ya yi. Kuma a halin yanzu yana son ta fiye da komai. Barista Talatu ta sanar da ni cewa zai ma iya hauka a kan yarinyar. Muddin muka sace ta kuma muka sanya aka mata mummunan fyaɗe, to tabbas hankalin Haris zai bar kanmu. Zai karkata ga neman waɗanda suka mata wannan aikin, wanda mu kuma ba za mu bar shaida ko guda ɗaya ba wacce za ta nuna mana muna da hannu a cikin fyaɗen. Kin ga zai sha wahala sosai kuma zai jima cikin bincike, wanda kafin ya gama binciken mu kuma mun kammala wannan shari'ar da muka amsa. Kin ga za mu gama aikin cikin kwanciyar hankali. Shiruwar Jana ta yi sai kuma ta ce, shawara mai kyau, ta min, amma to, ta yaya za a sace ta? Mun riga mun gama wannan shirin. Ita barista Talatu za ta sanya 'yar aikinta mai suna Ladiyo ta kawo mana ita. Ta yarda da Ladiyo sosai, don haka muka yi amfani da manyan kuɗaɗe wajen sayan Ladiya. Za ta kawo ta gobe da safe wajen mugun boss. Wanda dukkan sauran aikin yake hannunsa shine zai aikata mata fyaɗen. Na ji daɗin wannan maganar Abu Ammar. Barista Talatu ba ta tsoron Allah. Ba ta tsoron Allah. Haris kamar ba nonon ta ya sha ba. Za ta iya aikata komai akan kuɗi. Kaga ai ta taimaki ‘yarta. Ni hakan ya min sosai domin kuwa wata soyayyar ta fita jini. Shi yasa na ce ki saurare ni domin kuwa shawarar ba ta yi ba. Ba zan dama ba ta yi ba da ba zan fara tunanin sanar da ke ba. Za mu jira wayewar garin gobe. To Allah ya nuna mana, cewar Harjana. Tana miƙewa ta shige kicin. Murmushi barista Ahmad ya saki cikin mugunta ya furta. Haris, da ni kake zancen. Muddin ka ce za ka sanya wa rayuwata idanu, ka dinga asarar abubuwa masu amfani kenan a rayuwarka. Ya yi maganar ne yana shekewa da dariyar mugunta. A can kuwa duk estate, Kamila ita ɗaya ce zaune a cikin bedroom ɗin nasu. Amira ta shigo. Tana waya. Zama ta gefen bed ɗinta tana yi wa Kamila kallon kaskanci. Ta ɗan jima tana wayar kafin ta gama tana kallon Farida cikin isa da kaskanta ta miƙe tsaye tare da buɗewa wardrobe. Ta ɗauko brassiyarta da vest ɗinta ta watsa wa Kamila a fuskarta tare da cewa, ki ɗauka ki shiga toilet ki wanke min su yanzun nan, tsintacciya kawai. Da kallo Kamila ta bi kayan, ita da ake wanke mata kaya komai nata, wai yau ita ake watsowa ta wanki. Murmushi kawai ta yi tare da miƙewa ta ɗebi kayan ta shige toilet da su. Hawaye ne ya ciko mata idanunta, ta wanke mata ta shanya su kafin ta fito falo ta nufa. Har ta zo bakin ƙofa ta ji muryar Amira. Ina mai baki shawara da ki gaggawar barin gidan nan, domin kuwa Muddin kika ce za ki ci gaba da zama a cikin wannan gidan, to tabbas za ki gamu da mummunan tarihin da ba za ki taɓa manta da shi ba a rayuwarki. Haris nawa ne ni kaɗai, mallaki na, don haka ba zai taɓa zama naki ba, muddin ina numfashi. Kanta Kamila ta girgiza tare da saka kai ta fice daga ɗakin. Da Ummi ta kuma gamuwa a falo bata ce mata komai ba, tana kallon ta ta zauna a gefe. Cikin ɗari-ɗari, sai dai bisa mamakin Kamila. Ummi na ko kallon ta bata yi ba, bare ta hantare ta. Tana zaune ita ma kaka ta fito kusa da Kamila ta zauna tana cewa, "Kamila, kina kallon ne ke ma?" Murmushi Kamila ta yi tare da ɗaga mata kai. Murmushi kaka ta ta ce, "Insha Allah sati mai zuwa za mu fita Indiya da ki. Za mu je mu ga likita game da matsalar harshen ki. Ko Haris ban sanarwa ba, in ya shigo shi ma zan sanar da shi. Za mu je tare da shi ya mana ciko-cikon ganin likita, idan ya so sai ya dawo ya bar mu." A zabura Ummi ta kalle su tare da furta, "What? Mama? Indiya na ji kina kiran zaki fita da wannan tsintacciyar magen mara gata da inci. Akan me zaki fitar da ita?" Murmushi kaka ta yi tare da kallon Ummi. Daman ta san za a rina, ce mata ta yi, "Ƙwarai Indiya zan fitar da ita. Akwai matsala ne? Da kuɗi na zan fitar da ita. Ko za ki hana ni ne uwata?" Murmushi Ummi ta saki cikin zuciyarta tana cewa, lallai wannan yarinyar tana neman tafi ƙarfi na a cikin gidan nan. Sai dai alhamdulillah hakan ba za ta faru ba. Domin kuwa da gobe kin bar gidan nan za ki je can ki game da mummunar ƙaddararki. A fili dariya ta yi tare da cewa, "Mai sana hana ki ba mama, Allah ya bada nasara." Ta yi magana ne tana tashi ta fice daga falon, faɗin su Ladiyo ta nufa. Tare da tsayuwa tana cewa musu, Musa mai bawa fulawar ruwa ya je ya kira mata Ladiyo. Babu jimawa kuwa Musa ya fito tare da Ladiyo ta samu Ummi, kanta ta sunkuya tare da cewa, "Sannu Ummi, Musa ya ce kina nema na." Ummi kallon Ladiyo ta yi tare da cewa, "Magana ce akan tayin da na miki, shin za ki amshi kuɗin ne ki mun aikin ko kin zaɓi asara?" Ɗago idanunta Ladiyo ta yi tare da cewa, "Ummi, waye zai ga waɗannan kuɗaɗen ya bari su shige shi? Muddin kuma an masa tayin su, ai ba zai yiwu su shige ba, saboda kuɗi fa nake bauta. Me yasa ba zan amshi tayin ki ba? Na amsa, kuma kamar yadda kika buƙata zan kai Kamila har wajen. Ashe dai kina da hankali, shikenan kar ki damu, zan yi target ɗin ɗauke ta da ba zai kawo a zarge ki ba. Komai zai fita a cikin tsari, sai dai ki kula ki kuma iya bakinki, muddin kika cika yawan magana za ki shiga cikin uku." Kanta Ladiyo ta girgiza tare da cewa, "Ba zan taɓa magana akan wannan maganar ba Ummi, tsakanina da ke akwai amana, zan riƙe miki sirrinki." "Shikenan Ladiyo, na gode. Kina kammala aikin ki zan ba ki kuɗin ki." Ummi ce ta yi maganar tana barin wajen ta koma falo, zama ta daidai Haris suna shigowa shi da Farida gefen Ummi yake. Gefen Ummi ya zauna yana cewa, "Wash Allah sweetheart, yanzu na gaji, wannan ba ƙaramin wahala na sha ba. ‘Yar nan taki duk ta sa na yi laushi. Dama ba ta san gidan Hajiya Kaltun ba, ta sa muka ta gantala unguwar mutane, daga yau ki kuma haɗa ni da aike da wannan bagidajiyar yarinyar." Murmushi Ummi ta saki tare da jawo Haris cikinta ta ce, "Ke Kamila, tashi ki je kicin, ki haɗa wannan sarkin mitan nawa kofi, da alamu yau da ragwanci ya tashi. Ko kofi ɗin zai sa ya warware." Dariya Haris ya saki cikin zuciyarsa kuma yana mamakin yadda Ummi ta aiki Kamila cikin sakin fuska babu tsangwama. Cewa yayi, "Oh sweetheart, ni ɗin ne rago? Eh lallai kuma baki san rago ba. Wannan kofi ɗin dai ba zan ki shan sa ba, ko ma yaya dai mai sanyi na ne za ta haɗa." Ya magana cikin dariya yana kwashewa Kamila ido. Kanta Kamila ta sunkuyar ƙasa tare da shigewa kicin. Wani irin ɗaci Ummi ta ji ganin yadda Haris ke nuna Kamila kulawa fiye da kowa a cikin gidan. Farida ce ta ce, "Wallahi sweetheart bro, shi ne wahalar da ni. Na fi nuna masa layi, ya ce ba layin ba ne. Ya shiga wani layi da mu, muka dinga tamɓalele da ƙyar, da ƙyar muka fito a layin. Ɗan ƙauye ne wallahi bro ɗin nan." Ta yi magana ne cikin shagwaɓa, Filo Haris ya ɗauka tare da jefa a Farida. Ai kuwa kaka ya samu. Kaka ya samu da filon, bakin sa Haris ya riƙe, dariya Farida ta sa tana tafa hannayenta ta ce, "Ye yau dai daga ta ci gida madalla." Ta yi magana ne tana dariya, kaka ɗaukar filon ta yi tare da jefa Farida ta ce, "Kin ci buhun uwaki. Dan ƙaniyarki ni dai Harisu. Ni da Harisu ai a gidan nan babu wanda ya isa ya ji mu."
Dariya Haris ya daidai Kamila na fitowa daga kicin, hannunta ɗauke da kofi, ta miƙa Haris. Murmushi Haris ya tare da zuba mata idanu cike da so da ƙauna, sosai yake jinta a cikin ransa. Murmushi ya sakar mata. Yana amsa ya furta, "Thanks, my dear, I really love you." Kanta Kamila ta sunkuyar cike da kunyar Ummi ta bar wajen. Ummi kuwa kallon banza ta jefa mata cike da haushinta da tsanarta. Muryar kaka suka ji, ya ta ce, "Harisu, Joseph ya maka zancen fitar da Kamila Indiya ne? Na masa magana, sati mai zuwa za mu fita nemo lafiyarta." Wani irin tsalle Farida ta saka cikin murna, ta je ta rungume kaka tana cewa, "Wow kaka, na yi farin ciki. Kamila za ta samu lafiya, alhamdulillah. Za mu tafi Indiya tare tunda ni ma hutun makaranta muke. Gaskiya kaka, I love you." Dariya kaka ta sanya tare da cewa, "Farida, daman na san sai kin fi kowa farin cikin tafiyar nan a cikin gidan nan, kar ki damu, tare za mu tafi insha Allah. Ki shirya, sati mai zuwa za mu tafi." To mu nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, kwana lafiya.